Yau ne muka alkawari za mu dawo da tambayar mu kwara ɗaya.
Gaskiya ne.
Ka san mu mun ce tambaya ɗaya ce za mu yi talin tal. Tambayoyin 10 ne, amma ɗaya za a yi. Idan aka amsa kwara ɗaya, sannan kuma sai a amsa sai mu ta biyu.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kamar da aka yi mana 100, muka yi zama ɗaya muka ba da amsa su, sai mu kuma yanzu muka ce to mu 10 ce gare mu, amma ba za mu yi 10 gaba ɗaya ba. Za mu yi kwara ɗaya talin tal saboda duniya ta shaida cewa kwara ɗayan nan da muka yi ga amsa ta na an ba da. Dama tambayoyin guda 10 ne jere da juna. To in muka yi ɗaya ana amsa ta, sai a yi Sai a ƙara ɗaya.
Sai ya ƙara ɗaya.
Ba mu littattafan, ka san ba da ka za mu yi tambayar ba.
Gaskiya ne.
Da littafi za mu yi tambayar. Sai mun buɗe littafi mun karanta. A daga Sahihul Bukhari. Gashi. Na farko tambayar da za mu sake maimaitawa shine wannan hadisi na cikin Sahihul Bukhari, almujalladul awwal, hadisi na 364, kowa ya buɗa wanda yake da shi. Shi Amru bin Dinar shine yake ba da labari. Shi Amru bin Dinar da yana da kyau ka sani cewa shi ba sahabi ba ne. Shi tabi'i ne, mutumin can ƙasar Kurasan ne. Ya taho ne, wato mutum ne na can ƙasar Basra, ƙasar Iraki. Basra kenan. Basra ɗin tana yankin Iraki. Shi bai taɓa ganin annabi ba. Shi Amr bin Dinar. Sai ya ji labari, sai ya taso wai daga waccan ƙasa da ya zo, sai ya zama ya samu shi Jabir bin Abdullahi. Bai taɓa ganin annabi ba shi tun da yake shi Amr bin Dinar. To da ya zo neman ilimi ya taho yi daga ƙasar Iraki, shine ilimin ne wai shi Jabir bin Abdullahi ke bashi a shirin da Bukhari ya yi. To wai daga cikin shirin ne sai ya riƙa bashi labari yana cewa wata rana muna gina ɗakin Ka'aba lokacin jahiliya, sadda ɗakin Ka'aba aka rusa shi, aka gyara mashi, aka yi mashi gyara. Sai ya ce to muna tare da manzo, bari mu karanta lafazin hadisin ya fi ko? Ko ba haka ba?
Haka yake.
Shine ya ce حدثنا عمرو بن دينار قال سمعت جابر بن عبد الله يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wato kana yanqulu ma'ahum al-hijara lil Ka'aba. Shi Amr bin Dinar ya ce shi Jabiru yana ba su labari, ya ce kuma wannan abun ma'ahum, tare da su aka yi shi. Wane ne ke wannan magana? Jabir shi ya ce ma'ahum, tare da su. Dan da kamar shi Amru ya ce ma'ana, to labarin ya ƙara lalacewa ma, saboda shi tunda bai taɓa ganin annabi ba, Amru ya za a ya ce ma'ana, tare da mu?
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane, ka san mutanen na san su.
Haka yake.
Ina fata an gane. Amru bin Dinar tunda shi ya ce Jabir na ba su labari, da ya ce ma'ana, tare da mu, to ai shi bai ma taɓa ganin annabi balle ya ce an yi da shi.
Ƙwarai ko.
Dan haka shi Jabir shi aka ce shine sahabi, shi ya ce ana yi ma'ahum, tare da su ake yin wannan ginin. Ad-damiru yarji'u ila ma huwa aqrabu mazkurin.
Ƙwarai ko.
Damiri yana komawa kan abin da aka faɗa. Wane ne ake magana shi? Jabir. Sai ya ce an yi abin ne tare da su. Ya ce wa alaihi izaruhu, faqala له العباس أمه يا ابن أخي لو حللت إزارك فجعلته على منكبيك دون الحجارة. قال فحله فجعله على منكبيه فسقط مغشيا عليه فما رؤي بعد ذلك عريانا. Shine ana cikin ginin Ka'aban nan sai shi Abbasu baffan shi ya ce cire wannan abun da ka ɗaura gyauto wanda ka rufe tsiraici, ɗora shi a kafaɗa don kada ya riƙa ci maka dutse ya ci maka kafaɗa. Yana cirewa sai manzan Allah ya yanke jiki ya faɗi somamme. Sai aka ce famaru uya ba da zalika uryanan, wai ba a ƙara ganin shi tsirara ba bayan wannan lokacin. Ka tuna mutum a ce ya taso daga Iraki neman ilimin addinin musulunci, wai wannan abun shine za a koya mai ya koma da shi.
Gaskiya ne.
Daga Iraki fa ya taso. Shi Amr bin Dinar. Shi bai taba ganin manzon Allah ba. Ya taho ne sai ya samu wai wannan sahabin wai shi yake bashi ilimi nan, ilimi ne da zai kwankwada ya koma can ƙasar Basra ta Iraki ya ba su. Shine sai aka gaya mai manzon Allah ya tsirara, wannan abun shi zai je ya gaya mutane.
Kuma lokacin ba wahayi.
Kuma lokacin ba wahayi, abu ne an yi shi zamanin jahiliya. Kuma alaramma baka sani ba. Shi ho wannan gabaki ɗayan tsarin wannan, shi Amr bin Dinar, shi Jabir bin Abdullahi, inda takaicin yake. Shi ho mun gama lissafi cewa ga littattafai mun karanta, da ka karanta tarihi sannan ba a haife shi ba aka yi wannan ginin Ka'aba. Shi wanda ya ce an yi tare da su, sauran shekara 3 a haife shi, ni wannan abu ya fi ban mamaki. Babu littattafan mu karanta.
Yawa.
Kuma da littattafai muke so kuma ku ba da amsa kuma. Ba da zagi ka ce ɗan ƙara ɗan kaza kaza, ba da shi zaka ba da amsa ba.
Gaskiya ne.
Buɗewa zaka ka karanta ka ce a diba shafi na kaza. Yawa, daga shi. Na farko idan ka je ka diba shi wato Hadarar Jabir ibn Abdullahi, shi ya nuna lokacin wuli da qabdal hijira bi hawalai 15 sana, an haife shi kafin hijira da shekara 15.
Na san duk mutane sun ji wannan magana ko?
Ƙwarai.
Kafin hijira da shekara 15 aka haifi shi Jabir ɗin da wanda ya ce tare da su aka yi. To gashi nan a cikin Tarihu Tabari, almujalladul awwal, shafi na 530 daidai, ya ce qala Abu Ja'far, Abu Ja'far ya ce zakarna qabl, ya ce a baya mun yi bayani sababa tazwijin Nabi sallallahu alaihi wasallam Khadija. Ya ce sanadiyar da wato bayan shi sanadiyar da shi manzon Allah ya aure na Khadija. Ya ce wa ba'da sanatin lati nakahaha fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadamat Quraishul Ka'bata bi ashri sinin summa banadha. Sai ce bayan ya auri Khadija ne da shekara 10 Qurayshawa suka yi wannan ginin ɗakin Ka'aba. Ka tuna sadda aka ce yayi wannan abun fa shekara shi 10 da aure, kuma ku a tarihin kuma kun gaya mana cewa jawara ce ya aura ko?
Haka.
Eh? To wanda ya yi aure kuma kuka ce bazawara kuma da shekara 10 da aure, shine zaka zo ka ce yayi wannan abun?
To.
Tsare cewa. To sannan bayan wannan ya ce wa zalika qaulu Ibn Ishaq, ya ce magana Ibn Ishaq, ya ce wannan abun ya faru shi manzon Allah fi sana 35 min maulid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yana da shekara 35 da aure, saboda bayan an yi ginin Ka'aba da shekara 5 aka yi mashi wahayi. To yana ɗan shekara 40 aka yi mai wahayi, sai suka ce to yana ɗan shekara 35 ne aka yi wannan ginin Ka'aba. Ina fata an gane. To mu koma cikin mujalladi na biyu. A mujalladi na biyu shi ma a sake daga ko mujalladi na biyu shafi na 285, ya ce an Ibn Abbasin qala, daga Ibn Abbas ya ce ba asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li 40 sana wa aqama bi Makka salasa ashara yuha ilaihi. Ya ce an aiko manzon Allah an bashi wahayi yana ɗan shekara 40, sai ya zauna a Makka sai da ya shekara 13 ana yi masa wahayi. Wa bil Madina 20, sannan daga baya ya koma Madina har ya shekara 10. To yanzu tunda kafin ya hijiran nan shekara shi 13 ana masa wahayi, can kuma kafin a yi masa wahayi sai da aka yi shekara 5 da yin ginin Ka'aba. Shine nace haɗa man shekara 5 ɗin nan da shekara 13.
Ya kama 18.
Ya koma Hmm?
28. 13.
18 ga 13 ga 5, ba 18 daidai ba? To shi kuma tun da kayan hijira da shekara 15 aka haife shi, don Allah yanzu idan aka cire 15 ba sauran shekara 3 a haife shi ba?
Ƙwarai ko.
To shine muke so a warwaro wannan abun, ya aka yi haka? Sai aka ce sai manzo Allah ya rayu yana ɗan shekara 63 ya rasu. To duk wannan shirin da ka gani mutane ne, shi Bukhari ya haɗa wasu mutane guda biyar ya zama shi na shidda, su suka zanna suka tsara wannan abun, su ne maruwaitan hadisin. Bari in gaya maku su yau. Mutane ne guda biyar ya haɗa ya shirya wannan tatsuniya, wanda duk ayar da ka ja mutane sai su ce ba su yarda ba tunda wannan sun riga sun yi tatsuniya.
Ƙwarai ko.
Wannan mutanen da zan lissafa maka guda biyar, wanda shi Bukharin shine cikon na shida, to ya hiye ma mutanen hadisi gaba ɗayan ayoyin da ke cikin Qur'ani. Bari ka ji mutanen. Na farko akwai Matsar bin Fadal, shi mutumin Khurasan ne, can yankin Afghanistan. Na farko shi ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba. To shi ne tushen hadisin. Shi Bukhari sai ya ce Matsar ne shi ya gaya mashi wannan labarin. Matsar bin Fadal ba mutumin ƙasar Khurasan ne, shi ba sahabi ba, ba kuma tabi'i ba, shi ya bashi wannan labarin. Ya ce to shi kuma wai Matsar ɗin ya ce shi ma Rauhu ne ya gaya mashi.
A'a.
Rauhu bin Ubada. Shi kuma Rauhu bin Ubada shi mutumin Basra ne, can yankin Iraki, yanki dai suka fito da wancan Amr bin Dinar. Shi ma na farko ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba. Alarma, mutum nawa kenan?
Uku.
Mutum biyu.
Eh, biyu ne.
Akwai Matsaru, akwai Rauhu.
Biyu kenan.
Madalla. Na uku akwai Zakariya bin Ishaq, shine dan Makka, shi ma ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne.
Shine na uku.
Shine na uku. Na huɗu sai aka zo kan Amr bin Dinar ɗin, mutumin ƙasar Basra, can yankin Iraki, shine tabi'i. Shi Amr bin Dinar. Amma duk waɗancan wani zai ce ya ji ga wani, duk cikin su ba tabi'i. To sai yanzu aka zo ga Amr bin Dinar, shine tabi'i. To shi Amrun nan sai ya ce shi ma Jabir ne ya gaya mashi. Sai ne yanzu aka zo wurin Jabir, ya ce shi Jabir ya gaya mai ya zo daga can ƙasar Basra, yankin Iraki, ya zo neman ilimi nan Madina. To shi wannan Amrun da ya ce an yi wannan abun da shi, na farko alaramma, shi ba ma dan Makka ba ne. Shi Amru ɗin, shi wannan ana magana sahabin wanda aka ce sahabi ne, Jabir ɗin.
Ai mutumin Madina ne shi, ba dan Makka bane shi. Kuma Ka'aba a wani gari take?
Makka take.
A Makka take. To shi wannan Jabir ɗin dan Abdullahi wanda nace ba a haife shi ba, haihuwar tashi ma ba Makka aka haife shi ba, Madina aka haife. Kuma shi dan kabilar Khazraj ne, su kuma waɗanda suka yi ginin Ka'aban nan Qurayshawa ne.
Ƙwarai ko.
Eh? Shi dan kabilar Khazraj ne, mutumin Madina ne, kuma tsakanin Madina da Makka kilomita 450 ne.
Ƙwarai ko.
Kuma lokacin ka sani in za a yi ginin Ka'aba, ga ya mana yadda za a yi dan za a yi gini gayya gini, sai a aika ma mutanen da ke waɗannan yankunan gaba ɗaya. Kuma lokacin manzon Allah bai je ma ya musu wa'azi ba, balle a ce an saba da su. Kuma ba mota ba mashin, bisa jakki fa da doki shine za a yi tafiya kilomita wannan kilomitocin a zo a yi wannan ginin Ka'aban su koma. Shi kuma ba a haihe shi ba fa, ko da mutanen Madinan sun zo an yi da su, to shi ba a haihuwa ba dai, sauran shekara 3 a haihe shi.
Kuma shi annabi ba ba shi annabta ba.
Eh, shi annabi kuma ba shi annabta ba lokacin. To shi Jabir ibn Abdullahi ba a haihe shi ba a wannan lokaci, shine abun mamakin ai. Sauran shekara 3 a haife shi. To kuma shi rufe tsiraici, Allah ya gaya mana tun zamanin Annabi Adam. Annabi Adam shi lokacin da ya je ya ci itaciyar nan, ba ci aka kawai badat lahuma sau'atuhuma ba?
Ƙwarai kuwa.
Tsiraicin su ya bayyana.
Fa badallahu ma
Eh, fa akala min hafa badallahu ma sau'atuhuma wa dafiqa yakhsifani alaihima min warqil janna. Tun kan su zo duniya wannan sutura akwai su. Sai da aka kira ma ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum wa rishan wa libasat taqwa zalika khairun zalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Kuma shi manzon Allah, Allah ya gaya mana mutum ne mai kunya, fa yastahayi minkum, annabi yana jin kunya ku, inna zalikum kana yuzin nabi'a fa yastahayi minkum, annabi mai jin kunya ne, yana jin kunya ku. To mai jin kunya zai tsiraici gaban mutane? Kuma wa innaka la'ala khuluqin azim, annabi yana kan kyakkyawar ɗabi'a. Kuma duk wanda za a ba annabci ba a taɓa goranta mashi yayi wani abun kunya ba, in dai za a ba mutum annabci. Kadiba tun tarihin Annabi Salihu suka ce qalu ya Salihu kada kunta fina marjuwan qabla haza, kai mai daraja ne a wurin mu kafin a fare maka wahayi. Su a wurin su wahayin da aka shi ya zuda mai mutunci. To ina so ka karanto tarihin annabawa, wani annabi aka taɓa goranta mashi wani laihi da yayi? Annabi Musa sadda aka zo aka ce mashi shin ba kai ka zo nan wurin ka taɓa yin kisa ba? Me ya faru a gare shi?
Ƙwarai kuwa.
Allah ya gaya mana labarin, tarihi ne, ya zo taimako ne akan kuskure ya abu. Ina fata an gane karatun. To ina son farko abin da nake so mu gano shine, shin wannan hadisin me yake karantarwa bayan duk an warware wannan matsalolin na hadisin, cewa gashi a karanto wani littafi ya nuna mana Jabir ɗin nan ma an haihe shi tukun. Sannan kuma a warware mana shi wannan me yake karantarwa. Abinda ne muka gane yana karantarwa, na farko ya karantar da cin mutuncin manzon Allah.
Ƙwarai kuwa.
Don an ce fa yastahi minkum, annabi na jin kunya ko kuka ce yayi tsiraici. Na biyu kuma ya karantar da renin wayo, ba a yi mutum ba an ce da shi akai abu. Kun ji ɗaya?
Ƙarya ke.
Yawa, ƙarya ke. Sannan kuma ya ƙaryata aya wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi, tunda kun ce shi hadisi yana bayyana Qur'ani ne, to a gwada ayar da yayi ma bayani.
Ƙwarai kuwa.
Wace aya yake fassara? Tunda kuka ce shi hadisi ya zo fassara Qur'ani, to wannan hadisi da ya magana tsiraicin nan wace aya ya zo mi ya zo fassarawa? Sannan kuma shi Qur'ani Allah ya gaya mana akwai abun lura, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. To mai hankali mi zai ɗauka na izina? Kuma duk mutumin kirki, hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Kuma kun gaya mana a hadisin kuka ce la yu'minu li ahadikum hatta la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kuka ce imanin ɗayan ku bai tabbata sai ya so ma dan uwan shi abin da yake so a kan shi. To yanzu shi Imamul Bukhari da ya bamu labarin, Allah ya kiyaye magana ba ta da daɗin faɗi, tsiraicin manzo Allah, to ya aka bai bamu labarin tsiraicin mahaifin shi ba? Ai yana da mahaifi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma shi ya san mahaifin shi, amma bai taɓa ganin manzon Allah ba. Shi Imamul Bukhari ba shi ne kawo magana, ai bai taɓa ganin annabi ba. To tunda kuka ce shi ya kawo wannan labarin, ai ya taɓa ganin mahaifin shi, ya bai bamu labarin tsiraicin mahaifin shi ba? Ya fi sanin mahaifin shi akan manzon Allah tunda bai taɓa ganin annabi ba. Ya kamata cikin littafin shi kuma ya ce to ga inda shi ma babanmu ya tsirara.
Ƙwarai kuwa.
In dai abun gaskiya ne. Kuma alaramma, wani abun lura shine